Haka labarin yake. Duk abin da ka gani a duniya, malam, ka sake ranka, wallahi Ubangiji ke gudanar da wannan. Ubangiji ke gudanar da wannan. Ba wani wadda yake da iko akan rayuwa idan ba Allah, idan ba Allah. Lokacin da waɗancan Larabawa na ƙauye suka zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun karanta ƙarƙashin innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurat aktharuhum la ya'qilun. Sun zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka same shi a gida bai fito ba. Sai suka ga to jiransa za su ɓata lokaci. Sai suka kasa kansu bayan ɗakunan matansa. Kowa aka sa mutum ɗaya a bayan ɗaki, aka ce ya ta kwala kira, in ma yana nan ya fito, in ma yana nan ya fito, duk inda yake dai kawai ya fito. Suka dinga ɗaga murya suna kwala wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kira. Shine Allah ya ce waɗannan da suke kiranka ta bayan ɗakunan matanka, Allah ya ce ba su da hankali. Walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairan lahum.
صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم.
Allah ya ce walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim, da da su yi haƙuri har ka fito ka same su, lakana khairan lahum. Allah ya ce da su ne, da shine mafi alkhairi gare su. To bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito, ɗaya daga cikinsu sai ya dubi Annabi irin buɗe idon nan, ya ce mishi inna hamdi zainun wa inna dhammi shainun. Ya ce Annabi, ka gani, inna hamdi zainun, ni idan na yabi mutum, na kururuta shi, na ɗaga darajarsa, ya ɗagu kenan. Wa inna dhammi shainun, in na ɓata mutum kuma ya lalace kenan. Annabi sai ya ce mishi zaka Allahu azza wa jalla. Annabi ya ce ai wannan mai yin wannan sai dai Allah. Eh, haka ne. Sai ka ji mutum ya fito yana cewa shi ba zai tanka ma wani ba don kar ya daga darajarsa. Wallahi ƙarya ne. Duk duniya ba wanda ya sai ya daga darajar wani. Idan kuma za ka iya ka ambaci 'ya'yanka darajar su ta tashi mu gani. Ai daga wani Allah kawai ke dagawa. Daga wani Allah kawai ke daga darajar wani Allah kawai ke dagawa. Wallahi kai baka isa ka daga wani ba, kai ma kuma ba wani ne ya daga ka ba. Aikin Allah ne. Sannan shahara kuma, shahara a san shi, ai mutum ya shahara a tsakanin mutane, wannan daraja ce? Sai wadda ya samu wannan ɗaukakan ta hanyar bin Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma shahararru a 'yan ƙwallo ma akwai, a 'yan fim ma akwai, 'yan Shi'a ma akwai shahararru, 'yan bidi'a ga sunan shahararru. So shahara ita ce wani abu, ai wani shaharan shine halakarsa. Amma shahara akan daidai, ɗaukaka akan bin daidai, bin Alkur'ani da sunna, wannan shine alkhairi. Wani ya shahara amma shi ta hanyar ashar ya shahara, haka ne ko ba haka ba? To shi kenan. Amma haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne, haka ne. Wata ta shahara amma ita ta hanyar batsa ta shahara, haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Saboda haka sanin mutum ya ruru a cikin al'umma, wannan ba shi ba ne daga darajarsa. Allah ke daga daraja a cikin alkhairi, kuma Allah na daga daraja. In an ce an daga darajarsa shine rafi'ud darajat, to nan ta hanyar da'a ma Allah ne. To wannan shine ake maraba da shi, shine yake zama alkhairi. Jama'a mun fahimta? To bayan ya gama wannan kurarin, Annabi ya ce miki zaka Allahu azza wa jalla. Ya ce ai a ɗaga wani ya ɗaukaka, a ɓata wani ya ƙasƙanta, Annabi ya ce wannan Allah kaɗai yake da shi. Allah kaɗai yake da shi. To jama'a, duk waɗannan abubuwan wallahi a hannun Allah ne. Shi yasa wurare da yawa a Qur'ani kaji ana cewa Allah na cewa walillahi ma fis samawati wa ma fil ardi, abin da ke sama da ƙasa duka na ga Allah. Allah ya gaya maka da sama da ƙasa duka nashi ne. In abu kake nema a sama ka nema a gunsa, in abu kake nema a ƙasa ka nema a gunsa. Duk abun malam, kar ka ɗaga zuciyarka daga haka. Tashi daga hakan Ke ba da dama waɗannan miyagun bokaye da 'yan tsibbin su farauce ka. Ai duk wanda ka je ya maka aiki, ka ɗauki 50,000 ka bashi, kasan shi ma a cikin matsala yake inda ya karɓa. Shi ba zai dudduba ta inda sa'an take dan matsa ta wajen ba. Haka ne, haka ne. Malam Muhammad, haka ne. So ka sake zuciyarka, wallahi malam, komai na Allah ne. Duk wannan fafutuka da muke, riƙe sababi ne, riƙe sababi ne. Shi ma gausin zamanin su, baka ga bidiyonsa da 'yan sanda a bayansa ba? Haka ne ko baka ba? Eh, ya riƙe gaskiya da gaskiya. Eh, to amma kai kuma kana gida ka kira shi, shi kuma duk in zai yawo da 'yan sanda a bayansa. Kaga shi gausi ya san me yake, kai ne baka san me kake yi ba. Amma ba ku taba ganin sa da 'yan sanda ba? A to, da police shi ma yake yawo. To kai kuma in ka samu matsala a gida sai ka kira shi. A ina kai ma ka nemo 'yan sandan ka. To duk waɗannan ababa wallahi aikin Allah ne. Wallahi duk ran da ka saki Allah ka shiga matsala. Duk ran da ka saki Allah ka shiga matsala. Duk ran da ka saki Allah ka shiga matsala. Duk ran da ka saki Allah ka shiga matsala. A wani gu Allah yake cewa lahu da'awatul haqq.
له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
Allah ya ce lahu da'awatul haqqi, kira na gaskiya na ga Allah shi kadai. Ka roƙa ka ga cika aiki. Allah ya ce ni ne ɗaya ne. Lahu da'awatul haqqi, kira na tauhidi, ayi kira wa za a kadaita da bauta, Allah ya ce ni ɗaya ne. Wallazina yad'una min dunihi, Allah ya ce waɗanda suke kiran wani koma bayansa, ba koma bayan Allah ba, Allah ya ce la yastajibuna lahum bi shay'in, ba da su iya amsa musu akan komai ba, ba da su iya biya musu buƙata ba duk kankantanta, illa ka ba su kafaihi ilal ma. Allah ce in kana so kuma ka gane misalin abin da mai kiran wani koma bayan Allah yake yi, Allah ya ce illa ka ba su kafaihi ilal ma, sai kamar misalin wanda ya mika hannu ma ruwa, liyabluga fahu, yana kiran ruwan ya zo ya shiga bakinsa. Zai shiga ruwan? Allah ya ce wa ma huwa bibaligi. Allah ya ce ruwa ba zai shiga bakinka ba, in zaka nemi guga ka nemi guga.